Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Masu sauraro, barkanmu da sake haɗuwa a cikin wani ci gaba da shirin namu na karanta muku littafin Sauyin Ƙaddara na marubuciya Hafsat Rano. Littafin Sauyin Ƙaddara littafi ne da ke tafe da sarƙaƙiyar rayuwa. Kana littafin yana haɗe da tatacciyar soyayya marar gauraye. Insha Allahu yanzu zan ɗora daga inda na tsaya muku. A yi sauraro lafiya, kada ku manta sunana na Hafsatu, kuma ni ce mai karanta muku wannan littafi da daɗa. Bismillahir Rahmanir Rahim. A hankali ta zame hannunta tana ƙarasawa gaban Hajiya Mero. Duk kunyar da take kallon ta ya rufe ta, da sauri ta taro ta tana ƙoƙarin zama a ƙasa. Karki so ma zama a ƙasa, sanyin tiles. A kunyace ta ce, "Ina kwana, Hajiya?" "Lafiya lau amarya, ya bakunta?" Kallon Arkel ta yi da ya ɗauke kai yana kallon ɗakin Ummi. "My son, an fito kenan, an tashi lafiya?" "Ina kwana," ya ce na ɗan zama a kujerar falon. "Lafiya lau ango, babu wata matsala dai ko?" Dan kallon ta yi kamar zai yi magana sai kuma ya fasa. Murmushi ta yi kawai tana kallon Maryam. "Ki sake fa, nan gida ne, ko da yake kwana nawa ne ma." Ita dai Maryam bata ce komai ba, ta san dai tun asali ba wani alaka ce da ita da su ɗin ba. Kuma ta san har da ita aka ƙara tunzura wutar ƙiyayyar su ga Hajiya Mama. Shi yasa ita san matar bata sabgarta, amma sai ta yi mamaki da take ta nan da ita yanzu. To koma dai meye ita ta sani. Tashi yayi kawai ya fita yana danna kira a wayarsa. Can suna nan zaune babu mai magana a cikin su sai gashi ya dawo. "Taso," kawai ya ce na nufar ɗakin Ummi. Da sauri ta mige dan dama zaman ya ishe ta, hankalinta kuma na kan ɗaki, tana so ta ƙara ganin matar. Da kallo Hajiya Miro ta bi su baki sake dan bata kawo hakan ba. Har suka shige ɗakin tana kallon ta cikin wani yanayi. Zama yayi a gefen gadon, nurse ɗin da ke ciki ta yi saurin gaishe su sannan ta fice. Tana fita Hajiya Miro ta kira ta cikin ɗaki, "Ya ake ciki, akwai wani ci gaba?" Dan kallon gefe da ta yi kafin ta ce, "Hajiya, babu komai, allurar nan dai ita nake mata koyaushe. Duk jikinta fa yayi saɓa, sai ma kin ga bayanta." "Yauwa, haka nake so. Ki je kawai yau tunda uban iyayen yana gida gaba ɗaya yau ga dukkan alama." "Shikenan Hajiya, na gode, bari na tafi." "Okay, bari ki ga." Kuɗi ta ciro ta miƙa mata sannan ta tafi. Kallonta ta yi a cikin madubi tana tuno wani abu da take shiryawa. Dariya kawai ta yi ta juya ta bar ɗakin. Wani ranar Maryam a ɗakin ta yi, ta ƙi motsa ko nan da nan, tana lura da komai. Mamakin abin da zai kwantar da mutum haka take, sannan kuma a ce duk an yi magani babu. Tana nan zaune duk farkawar da Ummi za ta yi akan idonta take yi. Mamaki ne kama ta ganin hannunta ɗaya yana motsi a hankali wanda idan har ba kula sosai kai ba ba za ka gane ba. Da sauri ta miƙe tana sake kallo don son tabbatarwa, hakan kuwa ne, daga sai motsi ya yi. Ƙoƙarin nuna abu take da ke can saman drawer, sai dai bata san menene ba. Wajen ta kalla sannan ta sake kallon Ummi, idon ta fes akan ko ƙiftawa baya yi. A hankali ta taka har gaban wajen tana sake kallon komai na kai, magunguna ne birjik a kai da allurori kala-kala. Bata gane me take nufi ba, ta ci gaba da kallon magungunan ɗaya bayan ɗaya tana karanta jikin kwalin. Rubutun da ta gani na jikin allurar da ta ɗauka a ƙarshe ne yasa ta sake tsorata ainun. Sake karantawa ta yi a karo na biyu, kanta ne ya ƙulle baki ɗaya. Da sauri ta bubbuɗe drawers ɗin ɗakin tana bincikowa, katin asibiti ne ya faɗo da ɗauko shi da sauri tana duba, duk magungunan da suke jikin katin ba su ne a wajen ba. Hasali ma waɗannan magungunan ta gani ba su cancanci mutum ya sha ko ya yi amfani da su ba. Wani irin jiri-jiri ya fara ɗaukar ta, ƙwalla mai zafi ta biyo gefen kumatunta. A yanzu ta fuskanci komai ana amfani da shi ana cutar da mahaifiyarsa, to amma ta yaya? Kamar bai shiga makaranta ba ko me? Dama ita tun da ta ga halin da Ummi take ciki ta tuno da Hajiya Miro a matsayin kishiyarta, sai ta ji sam hankalinta ya kasa kwanciya. Daren jiya gaba ɗaya da abin ta kwana ta tashi. Ta tattare komai ta cire ɗan kwalinta ta zuba su a ciki ta kulle tana goge fuskarta. Fara leƙawa sai ta ga babu kowa. Ta yi saurin hayewa saman ta buɗe ɗakinta ta zuba su a cikin wardrobe ɗin ta rufe, sannan ta koma ƙasan da sauri. Murmushi ta ga Ummin ta yi, hakan ya sake karya mata da zuciya, ta gane lallai akwai wani babban al'amari. Abin da ta fuskanta ma ba shi ba mai san da wani abu ba, yawancin maza ba sa fuskantar irin wannan, sai a yi ta maganin asibiti a banza. Tana nan zaune tana tunanin mafita, kiransa ya shigo wayarta, bin wayar ta yi da kallo, ta sake ɗagawa har ta katse. Tsaki ya ci a hankali ya ajiye wayar ya ci gaba da trading ɗin da yake, wato forex. Can ya gaji ya ajiye komai ya kashe kwamfutar ya fito. Bata san ma yana gidan ba sai ganin shi ta ya shigo ɗakin. Kallon ta ya kalli wayar da ke hannunta, "Baki ga kira na ba?" Ya tambaya yana kallon ta. "Na gani kafin na ɗaga ta zama miss calls."
Wallahi malama, ki jira ni a saman, ina zuwa. Bata ce kuma ba, ta tashi ta fita. Ita wallahi kunya ma yake ba ta yadda ko kunyar magana da ita baya ji a gaban Ummi, ko dan ya ga bata da lafiya ne oho. Ana tsaye ya shigo yana nannaɗe hannuwan rigarsa zuwa sama, hannunta ya koma ya kama suka shiga ɗakin da yake aikin forex ɗinsa. Sauke kwamfuta ya yi daga kan kujerar, ƙarasa tattare raguwar kayan ya ajiye su a gefe, sannan ya nuna mata wajen zama. Babban album ya ɗauko ya ɗora mata a saman cinyarta. Kallon shi ta sannan ta kalli album ɗin. Ummi ce riƙe da yara maza a kan ƙafarta suna dariya da babban cake a gabanta. "Twins," ta faɗa a ranta. Buɗe na gaba ta yi, yara 'yan shekara 5, identical twins, babu wani abin da ya raba su a tsaye. Haka ta ci gaba da kalla cikin tsananin mamaki. Sai da ta kusa kaiwa ƙarshe sannan ya ce, "Ba za ki tambaya ba?" Rufewa ta yi ta kalle shi. "Twins?" Ɗaga mata kai yayi. "Yes." Baki buɗe take kallon shi. Ba ta taɓa tunani ba kenan irinsa guda biyu ne ko? To ina ɗayan? Kina mamaki ko? I'm the youngest, shine babba. Yana ina? Ta faɗa tana sake buɗe hoton tana kallo. Ɗaga kafaɗar sai kafin ya ce, "I don't know ko yana ina." Shiru sai tana tunanin ko me ya rasu ne? Amma kuma ai da sai ya ce mata ya rasu. Bata ce komai ba, ta ci gaba da kallon hotunan tana admiring nasu. Ji ta ya ce, "You can ask me ko me kike so ki sani. I don't know why, kawai na ji ina so na sharing abubuwa da ke. Feel free to ask komai banda maganar shi amma." Ajiyar zuciya ta sauke. Idan sai ya dan kaɗa kaɗan, bai ce komai ba na tsawon lokaci har ta fara da na sanin tambayar, sai kuma ta ji ya ce, "Komai ya faru ne bayan na tafi Anambra saro kaya. Kamar yadda kika gani a pictures ɗin nan, mu uku ne a wajen iyayenmu, ni da shi sai ya Nabila. It was a nice family saboda yadda muke komai a tare. Bani da hayaniya kamar shi and he's more friendly. Shi komai na gidan nan, duk wani abu da kika sani shine akai. Bambanci na da shi kenan. He's my only friend. Amma shi yana da abokai da yawa. Hakan muka taso, komai choosing path ɗinsa a university. Bayan mun gama karatu, dama ni business nake so and anything kiwo. Daga nan na fara tunanin yadda zan fara. A lokacin shi kuma yana zaune a gida yana jiran aiki, tunda dama shi ɓangaren mass communication yayi. Bakar rana ita ce ranar da na tafi Anambra. Tare muka tafi da Kamal wanda yake auren ta cikin hoton nan, ya Nabila, har tasha ya rako mu sannan ya dawo gida. Sati 2 muka yi a garin muka dawo, inda na zontar da Ummi a wani irin hali, babu kowa a gidan nan. Abin da ya kara tayar min da hankali shine ban san inda ya nufa ba, ban san ina zan gan shi ba, ko na kira shi bana samun sa. Gashi kwata-kwata Ummi ko magana ba ta iya yi. Daga nan muka hau yawon asibitoci, ba ma nan ba ma can, lokaci na ta tsawo ana ta abu ɗaya babu sauƙi. Abubuwa suka taru suka min yawa, gashi Alhaji ya janye hannunsa baya komai. Tun daga nan komai na ya canza, na sake jajircewa a komai, ban san komai ba sai nema. Tun lokacin zuwa yanzu take a haka, don kuma sami amsar da nake nema ba har wannan lokacin ban samu ba. Da wayo ta sa hannu ta goge hawayen da ta je na neman zubo mata. Wani irin tausayi ne ya kama ta, lallai idan ba shi namiji ne da mace ne ba zai kawo haka ba. Sake goge kwallar ta gani ta ya taso ya dawo kusa da ita, hannu ya sa ya jawo ta jikin sa ya rungume. Wajen minti 5 babu wanda ya magana sai ajiyar zuciya da yake saukewa lokaci zuwa lokaci kamar mai raɗa. Ta ce cikin taraddadin amsar da zai bata, "Hajiya fa, tana ina abin ya faru?" Ɗora kansa ya a saman bayanta yana kallon ƙofa. A sati 2n da bana Alhaji ya aure ta, amma bata tare ba sai bayan wata ɗaya da auren. Shiru ta yi bata kuma magana ba. Sakin ta ya kwantar da ita kanshi a jikin kujera ya jawo ta kusa da shi. "Me yasa nake sanar da ke komai? Ban taɓa magana da wani stranger ba." Kallonsa ta yi bayan ta janye jikinta. "Ni ma stranger ce?" Ɗaga mata kai yayi alamar eh. Tashi ta koma ɗaya kujerar ta kau da kanta gefe. Bude ido yana kallonta da mamaki, haushi ta ji komai. Jin ya ƙi magana ta sa ta miƙe za ta bar ɗaki, ya saurin tashi ya tsaye da ita ta hanyar riƙo ta. "Ina zaki?" "Zan je ɗaki na," ta amsa kai tsaye. "Nan fa shi ma ai ɗaki ne." Ta ce kawai ta sake juyar da kanta. "Please ki zauna har a kira sallah. I just need a company." Shiru tai kawai tana mamaki, bai ma san me yayi mata ba. Wai ita stranger ce har da ce mata eh, wai stranger? Ai kuwa wallahi sai ta sake shi ya maimaita kalmar nan wataran. Sharewa ta ta dawo ta zauna tun da bai ma lura da fushin da ta yi ba. Kansa ta ji ya ɗora a saman kafafuwanta ya rufe idonsa. Murmushi kawai ta yi don har yanzu mamaki yake ba ta. Tana mata ta ce, "Ina zan iya samun Zamzam?" "Ok, mu je mu siyo in an yi sallah."
Wayar ta ce ta yi ƙara, Anti Maryam ta gani da sauri ta ɗaga a shagwabance ta ce Anti Maryam. Daga ɗayan ɓangaren Anti Maryam ta saka dariya. Ke fa kina da shiririta, kuka zaki ko mai dariya ta Anti Maryam ina wuni ya su Arif lafiya lau amarya ya bakunta. Da sauri ta kalle shi ya buɗe idonsa ya zuba su a kanta. Turo baki ta ta kau da kanta gefe, shine babu wanda ya zo Anti Maryam. Shiririta sai kuma mu ɗebo ƙofa mu zo ko to sannan ki kira nai na ji ba matsala dai ko kin san yanayin dai. Na'am babu wata matsala dai ko ki yi amfani da ruwan ɗumi dai kin ji. Kasa magana ta yi ta hau ina har Anti Maryam ɗin ta ɗago ta da sauri ta ce ki gaishe shi to za mu yi waya dai. Kafin ma ta kashe ita ta kashe da sauri. Dariya yi sosai dan ya kusa ya gane inda maganar ta dosa. Anti Maryam ɗin sama sama. Yunƙurawa ta yi za ta tashi ya sake matse ta yana dariya. Haka suka zauna har aka kira sallar magriba sannan tafi masallaci, ita kuma ta koma ɗakin ta don shiryawa tun da ya ce za su je siyo zamzam idan an yi sallah. Yana dawowa bayan an kunna jan ya shigo ya canza kayansa, ƙofa ya buɗe mata baya suka fita dan baya son ma a san lokacin da ƙofar ma take. Satinta ɗaya a gidan tuni ta fara ba wa Ummi ruwan zamzam da take karanta Fatiha ƙafa 7 a ciki. Za ku iya gwadawa domin ita suratul Fatiha waraka ce ga dukkanin wata cuta. A karanta ƙafa 7 a cikin ruwa amma ba wai tofi za a yi a ciki ba, abin da ake so karatun ya shiga cikin ruwan. Ba ƙaramin ƙona ran Hajiya Mairo hakan ke yi ba. Bata so da ta yi saurin fito da saurin komai, shi yasa take so ta yi mata komai a sannu. Tun ranar da ta kwashe maganin nan da alluran ta kafa ta tsare, duk sanda nurse ɗin ta zo ba ta barin ta ita kaɗai a ɗaki. Bata sanarwa Ake da komai ba don ta lura kamar ma bai san komai ba, shi yasa kawai take komai kai tsaye. Tana dagewa sosai wajen azkar ɗin safiya da maraice, shine babban mataki ga duk wani abin ƙi. Tana zaune a ɗakinta ta kunna karatun Alkur'ani a wayar ta yanayi a hankali nurse ɗin ta shigo. Gaisawa suka yi sama-sama ta tsaya kawai ba tare da ta yi komai ba saboda dama a ka'ida gogewa Ummin jiki take sai dai ta bata magunguna da allurai shine aikinta. Yanzu kuwa kafin ta zo ma Maryam ta yi komai, shi yasa idan ta zo sai ta ga babu abin da za ta yi. Ta daɗe a tsaye Maryam na kallon ta ta gefe sannan ta juya ta fita da sauri ta rufe Alkur'anin ta bi bayan ta. Ɗakin Hajiya Mairo ta shiga ta yi saurin zuwa ta tsaya ƙofar. Yau ma wai ta ji ta tambaya. I wallahi tana ɗakin karatu ma take duk ta kanka ne komai. Gaskiya zan ci uban uban yarinyar nan wallahi. Shegiya za ta ɓata min aiki ni wallahi tsoro ma take bani. Kamar ta san komai da muke kin ga ita ta tattare duk allurori ko ɗaya babu fa yanzu kan babban bala'in can. Allurar da na sa kuɗi masu yawa na siyo tun yaushe ba a yi mata ba kenan, ta faɗa a ruɗe. Wajen sati kenan wallahi. Na kasa faɗa miki ni ki yi haƙuri. Da sauri ta miƙe har sati amma wallahi kin cuce ni baki gaya min ba amma kai amma wallahi ban taɓa ganin tsinanniya irin ki ba, Allah ya isa ban yafe ba kuma sai kin bar gidan nan. Magiya ta hauyi ta hamɓare ta ta yi waje. Turus ta ganin Maryam a tsaye kallon kallo suka wa juna ta yi saurin daidaita kanta. Ke kuma fa, ta faɗa a fusace. Yin magana ta juya za ta bar wajen ta yi saurin riƙota. Uban me kike a nan kin ji wani abu? Girgiza kanta ta yi ban ci komai ba dama so nake na tambaye me za a dafa da daddare. Tsaki ta juya ta yi ta bar wurin. Duƙe ta dinga jan ƙafarta ta bar wajen saboda yanayin tsoro da lamarin Hajiya Miran. Kasa barin ɗakin Ummin ta yi har zuwa lokacin da Arkel ya dawo. Riƙo hannunsa ta yi a karo na farko ta ja shi har zuwa ɗaki. Ka zauna zan je na dawo don Allah. Zama ya cikin mamakin dalilin hakan. Sharewa ya ɗauki Alkur'anin da ke gefen gidan ya fara karantawa. Sama-sama ta koma bayan ta kawo masa abincinsa ɗakin. Wanka ta shiga a gurguje kafin a kira sallah saboda ta san tsarki. Bata wani tsaya kalle-kalle ba ta saka gown kawai ta shimfiɗa sallaya ta yi sallarta. Tana idarwa ta sauko da kallo bi tare ta ɗauko ruwan Zamzam ɗin ta ɗan karkata ta zuba mata a baki. Bai yi magana ba yana ta kallon ta har ta gama komai ta tofa mata addu'o'i. Tashi yayi ya shiga toilet ɗin ɗakin yayi alwala yana fitowa ya ga za ta bar ɗakin. Yayi saurin cewa ina zaki? Sallah zan yi. Ta bashi amsa kai tsaye ba tare da tunanin komai ba. Wata irin shu'umar dariya yayi irin ta gefen baki ne ya shafi saman kansa. Wo ango Arkel. To masu sauraro, duka duka a nan ni na Hafsatu zan ja linzamin wannan shafin sai kuma shafi na gaba idan mai duka ya kai mu a gafarce mu.